Nan kaga abin da su kuffazin suka ce nan, wato sahabbai suna kan muƙamin tafwidi kenan. Ga baki ɗin lamarinsu sun miƙa wa shugaba sallallahu alaihi wasallam sai abin da ya ce. Inda ba muƙamin tafwidi suke ba, ya ce wannan wani gari ne wannan? Ai sun san a cikin Maka ake. Amma to a lokacin ba sa buƙatar, sun ajiye, sun tuɓe wa kansu dukkan wani ikhtiyarinsu, sun ba wa annabi abin da shugaba ya faɗa haka yake. Da a lokacin shugaba zai ce nan ba Maka ba ne, Allah rasu wal aini, shikenan sun yadda. Da zai ce yanzu a cikin kiyama muke, za su ce eh mun yadda. Shi yasa ko da ya tambaye su wani gari ne wannan, ai sun sani, suka ce Allahu wa rasuluhu alam. Kawai suna kan muqamin tafwidi. Na'am, sallallahu alaihi wasallama. Wanda kuma haka ake so mutum yayi zuwa ga wato addinin Allah, tsakaninka da shugaba, ga baki ɗayan lamarinka ka miƙa wa Allah da manzan Allah. Yawwa, abin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya hukunta, ya faɗa, ya umarni, kawai ka jawo akan wannan abin. Ka fahimta baka fahimta ba, ka gane baka gane ba, ya dace da ra'ayinka bai dace ba, kawai in dai manzo Allah ya faɗa abu to shikenan, kawai dace da ra'ayinka. Yawa, abin da ya tabbata a cikin sunna shugaba sallallahu alaihi wasallama yana son sa, kai ma ka ji kana son wannan abin kawai. Abin da ka ji ba a buƙatar sa, kai ma ka ji baka buƙatar wannan abin. Na'am.